Son rai ne da kuma wasu mutane waɗanda muke zargi daga cikinmu, waɗanda muke zargi na karɓo kwangila ko kuma aikin ƙarƙashin ƙasa na jam'iyya mai mulki APC, don saboda kar a saka wanda ya yi takara gwamna kuma ya ci primary election ɗin shi, kuma bai da matsala da shari'a ta hana shi ko ƙwara ɗaya na a saka shi takara, wanda yake duk wannan tsawon lokacin da aka taho shi ne ɗan takara a gurin INEC, shine ɗan takara a gurin jam'iyya da sauransu. To sai muka samu labarin cewa wai an sa wani wanda ya zo shekaran jiya. Na san cewa
ya shigo jam'iyya, ya tsallako daga wata jam'iyya.
kuma shine Mai takara, ba mahaifin shi ba. Mahaifin shi uba ne a gurin kowa, yana ɗaya daga cikin iyaye da muke da su ba a Zamfara ba, a Najeriya gaba ɗaya. Don haka wani ya ce wai mahaifin shi ya ce ya janye, to doka ba za ta kalli abin nan umarni na mahaifin shi ba, ko da mahaifin shi ya ce ya janye. Sai dai abin da doka ta ce shi ne zai rubuta ya je ya kai ya ce gashi ya janye. To shi kuma ya ce a'a, saboda matsalolin da jihar nan take ciki da abubuwan da ya fahimta da abubuwan da yake son ya yi na taimako, to takarar shi tana nan daram dam. Idan har an samu matsala, to ba daga jam'iyya ba ne, ba daga shugabannin jam'iyya ba ne. Sai dai muna zargi akwai waɗanda suke ta aiki ba dare ba rana daga cikin mu ɗin 'yan ADC, sai an cire sunayen masu haske waɗanda za su iya kada gwamnatin Zamfara. To ire-iren su ne muka samu alamar tambaya, muke zargi cewa lalle waɗannan gwamnatin jihar Zamfara muke zargi da turo muna su cikin jam'iyyar ADC. Assalamu alaikum, sunana Barista Kabir Ibrahim Kairu daga Bukkuyum, ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum.
A barista, gashi jam'iyyar ku ta ADC kusan in ce ta shiga wani hali wanda wasu ma na cewa yanzu ba a san takamaiman wane ne ɗan takara musamman na gwamna ba a jihar Zamfara. A me ya zafi haka jam'iyyar ku ta faɗa cikin wannan rigingimu?
To, Allah ta'ala ya fidda ita, kuma zai fidda ita insha Allah, roƙonmu kenan. Amma abin da ya yi zafi dai son rai ne da kuma wasu mutane waɗanda muke zargi daga cikinmu, waɗanda muke zargi na karɓo kwangila ko kuma aikin ƙarƙashin ƙasa na jam'iyya mai mulki APC, don saboda kar a saka wanda ya yi takara gwamna kuma ya ci primary election ɗin shi, kuma bai da matsala da shari'a ta hana shi ko ƙwara ɗaya na a saka shi takara, wanda yake duk wannan tsawon lokacin da aka taho shi ne ɗan takara a gurin INEC, shine ɗan takara a gurin jam'iyya da sauransu. To sai muka samu labarin cewa wai an sa wani wanda ya zo shekaran jiya ya shigo jam'iyyar, ya tsallako daga wata jam'iyya. Wannan shine.
A wasu na zargin cewa a shi a Mahadi ɗin da kai ne ya ce ya jaye daga takarar, a wasu kuma na ganin cewa a ai mahaifi ne ya ba da umarni shi ya jaye ya bar takarar. A ku a ɓangaren Mahadiya ko ka a kallon waɗannan al'amari?
To, kaga ni dai a matsayina na wanda ina da masaniya ta ɓangaren shi Excellency Barista Mahadi, na san cewa bai janye takarar shi ba, kuma shi ne mai takara, ba mahaifin shi ba. Mahaifin shi uba ne a gurin kowa, yana ɗaya daga cikin iyaye da muke da su ba a Zamfara ba, a Najeriya gaba ɗaya. Don haka wani ya ce wai mahaifin shi ya ce ya janye, to doka ba za ta kalli abin nan umarni na mahaifin shi ba, ko da mahaifin shi ya ce ya janye. Sai dai abin da doka ta ce shi ne zai rubuta ya je ya kai ya ce gashi ya janye. To shi kuma ya ce a'a, saboda matsalolin da jihar nan take ciki da abubuwan da ya fahimta da abubuwan da yake son ya yi na taimako, to takarar shi tana nan daram dam. Don haka in ma an ba wani.
To mu mun yadda da tsarin shari'a, kuma mun yi imani shari'a za ta ba mu kujeranmu ta takara.
To dama ita uwar jam'iyya tana da damar ta ɗebe sunan wani ɗan takara ta sa koda shi an ka bayyana ya ci zaɓen cike, ko in ce zaɓen share gwani.
A'a, ba ta da wannan iko. In dai duka ya cika sharuɗa na doka, akwai constitutional requirement da requirement na party da sauransu da waɗanda dokan zaɓe ta Najeriya ta tanada, to ba ta da iko.
Anya ba ka ganin, barista, kila akwai wasu abubuwa da ita ADC ta gani kila ko ta gani ta ɗebe sunansa, in har ma magana ta tabbata?
Ba wani abin da jam'iyya ta gani, ka gane, ba wani. Ai jam'iyya ta jiha, mu shugabanci na jam'iyya na jiha ba mu da matsala da shi. Shugabanci na jam'iyya ta jiha, gwargwadon abin da muka sani, tana goyon bayan duk wani ɗan jam'iyya da ya yi primary election kuma ya ci. Idan har an samu matsala, to ba daga jam'iyya ba ne, ba daga shugabannin jam'iyya ba ne. Sai dai muna zargi akwai waɗanda suke ta aiki ba dare ba rana daga cikin mu ɗin 'yan ADC, sai an cire sunayen masu haske waɗanda za su iya kada gwamnatin Zamfara. To ire-iren su ne muka samu alamar tambaya, muke zargi cewa lalle waɗannan gwamnatin jihar Zamfara muke zargi da turo muna su cikin jam'iyyar ADC.
To zuwa yanzu wani ƙoƙari kuke yi kila don ku samu a tabbacin kila idan abin da kuke zargi ya tabbata ko akasi ne?
Eh, abu ɗaya ne ai. Duk wanda aka yi ma ba daidai ba, ko a mataki na jam'iyya ko a mataki na zaɓe na gari duka, shine ya tafi kotu. Wannan matakin in Allah da shi zai dawo mana da takararmu idan ya tabbata an cire sunan Excellency Barista Mahadi Aliyu.
A ganin cewa kowace jam'iyya tana ta ƙoƙari a ganin cewa ta dunhari a babban zaɓen da ke tafi, amma ku jam'iyyar ADC sai aka ga a kusan matsaloli kusan sun dabaibai wannan jam'iyya. Ba ka ganin cewa wannan zai iya zama muku ƙarfen ƙafa a babban zaɓe da ke tafe?
Wato ina gani, ni ka gani nan, na yi imani da cewa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ita ne abin nan dubarun yaƙi suka ƙare ma. Ta gane cewa ba za ta iya cin zaɓe ba, kuma mutanen ƙasa 'yan Najeriya ba za su zaɓe ta ba. To kuma ADC ɗin nan ita ce jam'iyya wacce take da alama ta karɓi mulki a kowane jiha. To sai suka ga bari su yi amfani da don wannan zargin da muke, kusan kowane jiha akwai wannan zargin. Sun ƙaƙaba gwamnatoci, sun turo mutanen da suka haddasa ma ADC rigima ko ta ina. Ai wayannan mutanen da muke zargi na Zamfara, ni daga karamar hukumar mulki ta Bukuyum nike. Gumi da Bukuyum duk ɗan ADC da muke ADC mutum tada muke ƙoƙarin mu ga ta ci gaba. Ai zaune lafiya muke, kowa na ta sha'awa, sai da suka shigo. Da suka shigo ne suka yi personalizing ɗan abubuwa, suka mai da abubuwa nasu, suka yi komai, kuma ba sa yin komai dan ADC ɗin nan ta ci gaba. To wannan shi zai baka alamar cewa antifati suke yi.
A jiya kusan an waye gari da ganin labarin a jami'an tsaro sun kama ɗaya daga cikin jago, ko in ce ɗaya daga cikin 'yan takarkarinku na ADC. Ya kun ka ji da kamun, duk da an sake shi yanzu, kuma ya kama shi ya ɗan taɓa ku?
Wallahi ba daɗi, don saboda ko ni yau ɗin nan ana iya gwamnati ta kama ni, gobe ana iya gwamnati ta kama kowa ma, in dai siyasa kake yi, ko kana fatinta ko baka fatinta, akwai yanayin da zai kawo gwamnati ta kama ka, kuma zai iya zama saboda siyasa za a kama ka. Amma dai mu abin da muke zargi, duk wani mai irin tunani kalan nawa wanda yake cikin ADC, wanda ya ga abubuwan da suke kaiwa suna komowa, to wasan kwaikwayo ne ake yi. Kamun da aka yi mashi tsohon ciyaman na Bukkuyum Local Government, inda gwamnatin Zamfara tana so ta kama shi, Don saboda siyasa, to da ba jiya za ta kama shi ba. Tun farko da yake ta kalubalantar ta, yake ta abubuwa, amma dai yana muna zargin suna gama mata aikinta na tabbatar da ɗan takara da bai cancanta ba, wanda yake abin da take so kenan, kuma sai aka zo aka kama shi don a yi wasa da hankalin mutane 'yan jiha. Sai a ce ai dama don yana kalubalantar gwamnati ne akan harkar tsaro. To wannan fim ne, wasan kwaikwayo ne aka tsara, kuma mu mun sani haka take da ikon Allah.
To da ƙarshe, menene kiran ka ga 'ya'yan jam'iyyar ADC na jihar Zamfara, musamman magoya bayan Mahadi Ali Gusau, waɗanda suka ganin cewa a kusan yanzu an raba masu hankali biyu?
To wallahi ina kira ga duk 'ya'yan jam'iyyar ADC na Zamfara su kwantar da hankalinsu kuma su jajirce. Ba a siyasa da tsoro, ba a karɓan mulki da tsoro, kuma ba sauƙi ba ne. Abin nan, His Excellency Mahadi Aliyu yana nan a kan takarar shi, bai janye ba. Duk wani labari da za su ji, labari ne wanda bai ma kama hankali. Dalili kuma, in aka ce maka wane wai ya janye saboda jam'iyya, ba ma jam'iyyar shi ba, dalilin da zai sa ya janye saboda gwamna mai ci da basa jam'iyya ɗaya, to kaga wannan baya kama hankali a siyasa. Kuma iya alaƙata da Excellency, ni na fahimci mutum ne kai tsaye mai gaskiya wanda baya magana biyu, in ya faɗi magana kai tsaye ce. To kuma mu a haka muke, muna nan insha Allah sai mun ga abin da ya ture.